Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji misalin yadda bayan Allah suke ba wa sallah kulawar da take buƙata. Wani mutum da ake zargi da satar doya ya ga ta kansa, inda wasu fusatattun matasa suka yi masa dukan kawo wuƙa, sannan kuma suka yi masa tumɓar haihuwar uwa. Za a ji ko a ina ne. Yayin da mutane ke murna idan Allah ya azurta matansu da samun karuwar haihuwa mace ko namiji, sai gashi can a ƙasar Pakistan wani ya halaka jaririyar da aka haifar masa wai saboda mace ce aka haifa. Za kuma a ji ci gaban rahoton wakiliyar Amina Bello Muhammad akan mahimmancin bincike kafin a yi aure tsakanin ma'aurata. Duka dai a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Komai ake buƙata kayi.
Mai rikon hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Suraja Mahe Alkali, a madadin kwamishinan ma'aikatar ilimin Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, na ceto ilimin manya da gyara cibiyoyin koyar da sana'o'in mata na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano sun dawo hayyacinsu kamar yadda suke a da. Tuni cibiyoyin koyar da sana'o'in mata sun fara koyar da saƙa, ɗinki, girki, gyaran gashi, sabulu, turaren fesawa, turaren wuta, man shafawa da kayan ƙyale-ƙyale da dai sauransu. Ana gudanar da koyar da sana'ar da karatu a cibiyoyinta da ke Goron Dutse, cikin birni, Gwale, Gwarzo da sauransu. Wannan babbar dama ce ga mata masu koyon sana'a haɗe da karatu. Don haka ga mata masu buƙata da su hanzarta domin zuwa cibiyar domin siyan fom don tantance su na samun wannan garaɓasa. Koyarwar kyauta ce, idan an kammala kuma koyarwar a ba da takardar shaida. Haka kuma mata masu talla suna da damar koyon karatu da rubutu da sana'ar, idan sun kammala karatunsu su ɗau kayayyakinsu su tafi gudanar da tallansu. Turƙa shi, wannan babbar garaɓasa ce ga mata masu koyon sana'o'i, don haka sai a garzaya domin samun naku. Da a baku labari gwara ku bayar. Sanarwa daga mai riƙon hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Siraja Mahe Alƙali.
Harce ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai Na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo, ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtakar ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan, inda kuma za mu buɗe labulen shirin da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, wanda a yau zai bayyana misalin yadda bayan Allah suke bawa sallah kulawar da take buƙata. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Ibn Khatim radiyallahu anhu ya ce, kamar yadda ya zo a littafin Zuhudu na Ibn Mubarak da kuma littafin Imamu Zahabi, wato Siyaru a Alamun Nubala, lokacin sallah bai taɓa zuwa ba face ya same ni na matsi ya zo na yi sallah, kuma tun da na musulunta ba a taɓa yin iƙamar sallah ban riga na kammala alwala ba. Kamar yadda Imamu Zahabi ya sake kawowa a littafin, akwai tabi'i Sa'idu ɗan Musayyibi rahimahullah wanda sai da aka shafe shekaru 30 ba a yi kiran sallar asubahi ba face tuni yana cikin masallaci. Sannan shekara 50 ya yi kabbarar farko ta sallar farilla ba ta taɓa wuce shi ba, kuma tun da yake a duniya bai taɓa sallah ba a sahun farko ba. Idan aka sake duba littafin Safawatu Safawa na Ibn al-Jauzi za a samu ƙarin bayani. Allah ka sa mu san darajar sallah, domin ba haka kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta yi kyau za a karɓi dukkan ayyukanka, kuma idan ta ɓaci za a juyar maka da duk ayyukanka na duniya ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku matsayin wanda a kullum zuwa masallaci ya yi sallah shine a ransa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ya samu dace. To da yake dai an ce kyan alkawari cikawa, yanzu haka dai wakiliyanmu Amina Bello Muhammad ta shirya tsab dan ɗorawa akan inda ta tsaya akan rahoton nan da ta haɗa na bincike kafin yin aure tsakanin ma'aurata. Ga dai Amina da ci gaban wannan rahoto.
Bincike dai da iyaye kan gudanar da shi kafin su aurar da 'ya'yansu abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin kuwa ta hakan ne ake sanin ya mutum yake, halayyarsa, zuri'arsa da sana'arsa da dai sauransu. Ta irin wannan ne zaka gano wanda zaka ɗauki auren 'yarka ka bashi, wanda kuma a wannan lokaci ba duk iyaye ne suke irin wannan bincike ba, wanda kuma a ƙarshe akan iya samun akasi. Akan hakan ne Taska ta tuntuɓi Ustaz Hassan Aliyu Gwarzo ya bincike yake a mahanga ta addinin Musulunci.
Duba da yanayi na auratayya, Musulunci bai hana yin bincike ba a duk sanda mutum zai yi aure, domin ya san wa zai aura. Domin ita jijiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, jini take bi. Da irin jinsin da ka aura, idan akwai wata illa a wannan ɓangaren, aka yi rashin sa'a, za ka iya samun mai irin wannan ɗabi'ar a wannan gidan, ma'ana a cikin tsatsanka. To duba da wannan ya ja shari'a ta yadda a bincike don ka san asalin wacce za ka aura.
Ya dai kamata iyaye a rinƙa bincike kafin su aurar da 'ya'yansu. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida Amina, Allah kuma ya sa iyayen sun ji, za kuma su dinga yin bincike kafin aure don dai a gudu tare a tsira tare. Shirin na Taska yanzu kuma zai ya da zango ne a hedikwatar hukumar Hizba da ke Sharaɗa nan Kano, hukumar da take hani da mummuna da umarni da kyawawa, don jin yadda hukumar ta umarci kwamandojinta na ƙananan hukumomi da su tura dakarunsu duk wuraren da ake mutane fito a ruwa, kamar dai yadda za ku ji a rahoton wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani Daneji.
Wannan dai ya zo ne ta bakin muƙaddashin babban kwamandan hukumar ta Hisba, Dr. Mujahid Aminuddin, inda ya ce yin hakan ya zama wajibi, duba da yadda ake yawan samun haɗarin kwale-kwale, wanda kuma hakan kan haifar da asarar rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Ya ce dakarun na Hisba za su haɗa kai da masu yin fito ta hanyar ganin an daina lodin wuce sa'a, haka kuma da zarar magariba ta yi an daina lodi, wanda a cewarsa hakan zai rage yawaitar samun haɗarin da ke salwantar da rayuka da dukiyoyin al'umma.
Daga ran da aka ce ƙarfe 6 na yamma ta yi, to mun tsaye da wannan aiki. Hukumar Hizba duk wata ƙwarama za ta ajiye mutanenta, ta ajiye dakarunta a wajen 44 local government mu na cewa idan magariba ta kusa ba za a yi lodi ba, in mutane sun yawa ba za a yi lodi ba, in an cika wajen shi ma ba za a yi lodi ba, in ruwa ya kai fiye da inda yake shi ma ba za a yi lodi ba. Tunda waɗannan abubuwa su suka ta janyo salwantar rayuka, su suka ta janyo asara, su suka ta janyo abubuwan oyi na yasu. Fatan da muke da addu'a da muke, duk wanda suka rasa rayukansu a wannan lokaci Allah ya ji kansu.
A wani ci gaban kuma, hukumar ta Hisba sun sami nasarar damƙe wata mota makare da kamar uwan laifi a kan titin zuwa Madobi, wanda yanzu haka dai tana can hukumar ana gudanar da bincike a kanta.
Allah ya ba mu dama tun da daddare muka biyo wata mota wacce ita ma makare take da giya, titiri ce guda aka cika ta da giya, wanda mun kama ta a hanyar Madobi, wanda alhamdulillahi Allah ya ba mu sa'a kuma mun kamo ta, wanda yanzu ma tana hanya zuwa Hizba.
Dr. Mujahid Aminuddin da ke zaman muƙaddashin babban kwamandan bai gushe ba sai da ya gode wa al'ummar jihar Kano bisa haɗin kai da goyon bayan da suke ba wa hukumar a kowane lokaci. To ya Allah ka ƙara tona asirin irin waɗannan mutane da ke shigo mana da kamar uwan laifi. Khadija Lawan Sani Daneji, Taskar Labarai.
An gaida Khadija, sanninki da ƙoƙari. To a nan kuma ƙungiyar ma'aikatan gidan gona ta ƙasa reshen jihar Kano, wato hukumar NADA, ta gudanar da zaɓen sabbin shugabanninta, inda kuma a yau ɗin nan Alhamis ne aka rantsar da su kuma suka fara aiki nan take. Waɗanda aka zaɓa ɗin su ne Comrade Abdullahi Y Mijin Yawa a matsayin shugaba, Comrade Al'amin Musa Ibrahim mataimakinsa, sai Comrade Injiniya Muhammad Awal wanda shine ke zaman sakatare, sai Comrade Na'ima Sarki Muhammad mai tsare-tsare na harkokin mata. Sauran su ne Ibrahim Adamu Aliyu ma'aji, Sani Mansur ya kasai amintaccen ƙungiya, Comrade Aminu Garba mataimakin sakatare. Comrade Sha'aibu Auta shine ke zaman mai bincike, Comrade Lukman Saminu jami'in walwala, sai kuma Comrade Adamu Garba dattijan ƙungiya na ɗaya, da kuma Adamu Ai Adamu dattijan ƙungiya na biyu. Haka zalika ma'aikatan ƙungiyar sun miƙa godiyarsu ga shugaban hukumar Dr. Faruk Kurawa bisa haɗin kai da goyon baya da ya bayar aka yi wannan taro lafiya aka kuma gama lafiya. Sanarwa daga sakataren ƙungiyar Injiniya Muhammad Awal. To wannan kenan. Masu sauraron mu, kadai ku sha'afa, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin dai shirin namu na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla don karɓar wannan saƙo.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfaɗo da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, da ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
Idan yaro zai ilimi kuma ingantacce, Sa shi a Wofan, makaranta ce da ta dace.
Wofan. Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura, a yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla. Yanzu kuma sai wakilin Sa'adu Sula Dukawa da ya haɗa mana rahoto akan yadda aka gudanar da wani taro kan wayar da kan al'umma dangane da amfanin allurar rigakafi wanda hukumar lafiya a matakin farko da gidauniyar tabbatar da zaman lafiya da ci gaba ta mai alfarma sarkin musulmi suka shirya. Ga dai rahoton na Sa'adu.
Hausa kan ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke, kuma rigakafi ya fi magani. Alhakin kowace gwamnati ne ta kula da lafiyar al'ummarta, haka kula da lafiya kuma na buƙatar samun tallafi. A dangane da haka ne ma hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kano da tallafin gidauniyar mai alfarma sarkin musulmi kan zaman lafiya da ci gaban al'umma suka shirya wani taro da hakimai daga da masu unguwanni da kuma sarakuna a ƙananan hukumi guda 15 da ke jihar Kano waɗanda ake ganin cutar nan ta polio tana ƙoƙarin dawowa. Wannan gidauniya dai ta gudanar da wani gangami a ƙaramar hukumar birni inda aka gudanar a fadar hakimin birni, da kuma ƙaramar hukumar Nasarawa wanda aka gudanar a makarantar firamare ta Gwagwarwa, da kuma ƙaramar hukumar Fagge wanda aka gudanar a asibitin Muhammadu Jidda. A jawabinsa, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya samu wakilcin wakilinsa a ofishin hakimin karamar hukumar birni Alhaji Nura Wakili, ya yi bayani akan mahimmancin yakar wannan cuta ta polio da sauran cutuka da ke addabar ƙananan yara.
Ciwo na polio babu shakka ciwo ne wanda ya kamata ya kuma zama wajibi kiyaye mu kula da dukkanin shawarwari da su waɗannan jami'an lafiya suke bamu na yadda za a kauce masa, musamman a ja hankalin iyayen yara su gane cewa haƙƙin 'ya'yansu yana kansu kuma Allah zai tambaye su.
Daga nan mai martaba sarkin na Kano ya yaba wa gidauniyar mai alfarma sarkin musulmi kan tabbatar da zaman lafiya da ci gaba da hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kano bisa shirya wannan taro da ta yi. Alhaji Rabi'u Muktar, Local Immunization Officer na karamar hukumar birni, ya yi bayani ne akan waɗanda suka shirya wannan taro.
Team lead na Sultan Foundation, wannan aiki da za a yi, kamar kuma yadda ya faɗa cewa akwai rigakafi da za mu gudanar a gurin na yau da kullum.
Shi ma wakilin hukumar lafiya ta duniya a wajen wannan taro a karamar hukumar birni, Alhaji Umar Habibu Sharif, ya yi ƙarin haske akan illolin da ke da cutar polio da kuma sauran cutuka da ke addabar ƙananan yara.
Muna da wata halayya wacce ita ce takan haifar mana da matsalar da bata kai ta kawo ta zama babba. Mafi akasarin mu muna hayayyafa yara, amma kula da su wajen kiwon lafiyarsu daga lokacin da aka ce an samu juna biyu zuwa lokacin da aka haife su har tsawon lokacin da ya kamata a ce sun karɓi rigakafin da ya kamata sun Ɗauka na yau da kullum. To anan matsalar take. Mafi akasari yara ne za a haife su a koda asibitocin ne, amma idan aka fara zuwa asibiti ɗaya biyu, sai kaga cewar yaro gaba ɗaya an daina ma zuwa da shi. To kaga muna da ƙalubale babba a gabanmu, wanda ke shi rigakafin nan da ake yi a koyaushe, yaron da aka ce an haifa da yau, a tsawon shekarun da zai har tsawon shekara 15, garkuwar da take jikinsa ba ta da ƙarfin da ake tunani yana da ita.
To can kuwa a ƙaramar hukumar Fagge, da tijo a ƙaramar hukumar ta Fagge, wanda kuma shine wakilin hakimin Fagge, Alhaji Sharif Hudu Salisu Kiru, ya yi bayani ne akan mahimmancin tara daga da masu unguwanni wajen wayar da kan al'umma, inda ya gode wa gidauniyar mai alfarma sarkin musulmi kan tabbatar da zaman lafiya da ci gaba bisa shirya wannan taro da ta yi a nan jihar Kano.
Wannan ƙungiya ta mai alfarma muna mata godiya, kuma muna fatan Allah ƙara mashi lafiya. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske a matsayin wannan duk ɗan Kano ina godiya wannan shiri da mai alfarma sarkin musulmi ya kawo Kano.
Wakilin gidauniyar a ƙaramar hukumar Fagge, Malam Garba Muhammad Ibrahim, ya yi bayani akan bitar da aka shiryawa daga ta da masu unguwanni da kuma hakimi.
An yi shi ne akan wayar da al'umma akan yadda cutar polio ta asalin farowarta ta faro zuwa ga yadda take yaɗuwa ga al'umma.
Can kuwa ƙaramar hukumar Nasarawa, jami'in ilimantarwa kan harkokin lafiya Abdulnasir Sa'id ya yi mana ƙarin haske akan alfanun shirya wannan bita.
Zance na gaskiya, wannan abun ba ƙaramar gudunmawa ba ce ba ga al'umma gaba ɗaya. An karya kara ne akan gaba, duba da yanayi da ake ciki yanzu dama na damuna, da mutane suna da buƙatar a wayar da su, wanda ba dare ba rana suna wannan abin nan foundation da suke taimakawa su.
Wasu daga cikin masu unguwanni na karamar hukumar Nasarawa sun bayyana godiyarsu bisa wannan taron bita da aka shirya musu, da suka godewa gidauniyar mai alfarma sarkin musulmi kan tabbatar da zaman lafiya da ci gaba, da kuma hukumar lafiya matakin farko ta jihar Kano wajen ganin cewar an yaƙi cutar nan ta polio.
Muna matuƙar murna tare da godiya a gare ta domin shigowa cikinmu domin tabbatar da kaga an yi wa yara rigakafi kamar yadda aka saba.
Ƙananan hukumi guda bakwai da aka gudanar da wannan taro sun hada da ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Dawakin Kudu, Fagge, ƙaramar hukumar Birni, Nasarawa, Garin Malam da kuma ƙaramar hukumar Rano. Akwai ragowar ƙananan hukumi guda takwas da za a gudanar a karo na biyu. Godiya ta musamman ga gidauniyar mai alfarma sarkin musulmi kan tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma, wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan rahoto na musamman, da kuma jami'in tsare-tsaren gidauniyar a nan jihar Kano, Dr. Muhammad Ado Abdullahi. Ƙarshen shi wannan rahoto na musamman kenan daga Sa'adu Sule Dukawa.
To an gaida Sa'adu, Allah kuma ya ƙare mu da lafiya. A yayin da al'umma ke nuna farin cikinsu idan Allah ya azurta matansu da samun haihuwa mace ko namiji, sai gashi can a ƙasar Pakistan wani ya halaka jaririyar da aka haifar masa har lahira, wai saboda kawai mace ce aka haifa. Domin jin cikakken wannan rahoto ga wakilin Taska Abdullahi Sani Doguwa.
Rundunar 'yan sandan da ke can ƙasar Pakistan ne suka bazama wajen neman mutumin ruwa a jallo da ake zargi da kashe 'yarsa 'yar kimanin kwanaki 7 da haihuwa. Kamar yadda rahoton ya bayyana cewa mutumin ya harbe 'yar tasa ne a bisa nuna kin amincewa da samun karuwar 'ya mace fiye da yadda ya kwallafa rai wajen addu'ar Allah subhanahu wataala ya bashi ɗa namiji, kuma hakan bata samu ba. Labar dai ya faru ne a wani birni da ke Pakistan, inda bincike ya yi nuni da cewa jaririyar ta rasa ranta ne nan take biyo bayan harbin da ta sha har sau biyar daga mahaifin nata, kisan da ya fusata jama'a a tun baya-bayan da aka makala hoton gawar jaririyar a shafukan sada zumunta. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙoƙin adam a ƙasar sun ce kisan yarinyar da aka sanya suna Jannat na daga cikin kisan da aka yi wa wato ƙananan yara, lamarin da ba za su aminta da shi ba har sai an bi mata hakinta. Abdullahi Sani Doguwa a Taskar Labarai.
To Allah ya kyauta. Wani mutum da ake zargin ɓarawon doya ne ya ga ta kansa bayan da wasu fusatattun matasa suka lakaɗa masa dukan kawo wuƙa suka kuma yi masa tsirara haihuwar uwa. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa shine ya zaƙulo mana wannan labari kamar da yadda za ku ji daga bakinsa.
Kamar yadda ta faru a can yankin babban birnin tarayya Abuja, inda al'ummar gari suka tuɓe wani mutum haihuwar uwarsa babu ko murjin zare a jikinsa bayan sun tara masa na jaki saboda kama shi yana satar doya a wata gona a yankin babban birnin tarayyar na Abuja. An yi wa mutumin wannan ɗanyen hukunci ne bayan an kama shi a karo na biyu a wata gona da yake yankin Kargo a ƙaramar hukumar Kuje. Wani mazaunin yankin ba
Joshua ya ce a yammacin ranar Litinin ne aka kama ɓarawon doyar a gonar wani dattijo mai suna Ishaya. Ya ce a kwanakin baya dattijo Ishaya ya taɓa kama mutumin yana tona doya daga gonarsa, amma mutumin ya ba shi haƙuri da cewa yunwa ce da ake ta fama da ita ta sa shi aikata wannan aiki, shi kuma ya yafe masa, har ma ya ƙara masa da wata doyar ya ce ka tafi ku ci da iyalinka. Bamayi ya ce ranar Litinin ɗin nan kuma mutumin ya sake dawowa gonar da buhu yana satar doya da masara, amma ya yi rashin sa'a wani manomi ya gan shi ya sanar da mai gonar. Kafin 'yan banga su zo su tafi da mutumin don su tsare shi, su kuwa mutane masu zafin zuciya sun taru sun lakaɗa masa na jaki. Bayan na jaki sai da suka yi masa tumɓur haihuwar uwarsa suka zane shi, kana suka ɗaure shi. To a nan ya kamata kuma al'umma in an kama ɓarawo ba kamata ya a yanke masa hukunci na kai tsaye ba, a'a, a yi da hukumomi da ya kamata a kai shi don a yanke masa hukunci. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
An gaida Munzali. Sai kuma wakiliyarmu Hannatu Mato da karin magana nan na Malam Bahaushe.
A ci gaba da kawo muku jerin salon karin maganar Malam Bahaushe, yau muna ɗauke da wasu karin maganar kamar haka. Na ɗaya, duk wurin ma babu wurin zama, mai gulma ya je maƙabarta. Na biyu, an yi ba ai ba, an ƙi gudu an daka tsalle. Na uku, kare a banza yana lasar kansa, balle a shafa masa romo. Na huɗu, nan gani nan bari ɗumamen maiya. Na biyar, mai rigar tsumma baya ratsa gonar ƙarangiya. Sai na shida, ƙaramin kuturu shi yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai ya Wahabu. Ma sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro dangane da koyaya Malam Bahaushe yake nufi da yin karin magana. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
Duka-duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Abubakar Balarabe shine ya tattara mun sautin, ne da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.